بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 22 ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala ya yi daidai da 11 ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min takbiri ila taslimi ka annaka taraha, littafin babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Allamatun Nahin Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Na roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa karatuttukan su zama na silar tsiran mu duniya da lahira. Allah ya tsarkake zuciyoyinmu da gariya da kuma munahici. Wanda insha Allahu ta'ala wannan shine darasinmu na 79 daidai, wanda wancan satin an yi kuskure an ce 79 maimakon 78. Wanda mun tsaya karatu inda malam yake ce muna alqunutu fil witr, ko shine inda malam ya mana bayanin yadda ake yin alqunut a cikin wutiri, ya karantar da mu addu'a wadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da shi kan shi, shine Hassan ɗan gidan Ali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yarda da su baki ɗaya. Wanda muka ce malamai sun ce babu shakka abin da yake daidai shine musulmi ya tsaya bakin karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka ɗauki shawar sifatu sala na Bazmul, za ka ga yana bayanin cewa babu shakka abin da yake daidai yadda Annabi sallam ya karantar da wannan Allahumma hadina fi man hadaita har zuwa inda yake cewa la manja minka illa ilaik. To an so a alƙunut na witiri mutum kai ya wuce nan wurin. Wanda mun ce shi ma na wani ƙalubale ne ko, tunda duk ba mu tsaya nan, duk wucewa muke ko, sai illa man rahimallah, sai wanda Allah ya yi marahama kawai. To kowane lokaci ka sani karatun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine daidai, kuma shine karatun da ya kamata ka riƙe Saboda shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko ma. Wanda za mu shiga inda mala yake cewa at-tashahhudul akhir ko wujubut tashahhud, ya ce tahiya na ƙarshe da kuma wajabcinta, shine zaman tahiyan na ƙarshe da kuma wajabcin karatun tahiya a cikin zaman tahiyan na ƙarshe. Muna fahimta ko? Sai malam ya ci gaba da cewa ثم كان صلى الله عليه وآله وسلم بعد أن يتم ركعة الرابعة يجلس للتشهد الأخير. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan yana sun makana sallam manzo Allah sallam ya kasance yana zama a raka'a na huɗu bayan yayi raka'a na uku. Kenan in ya zo a raka'a na huɗu yake cewa sun makana sallam ba'da an yutimma raka'atar rabi'a yajlisu lit tashahhud al-akhir. Kenan annabi sallam in ya cika raka'a guda huɗu daidai, muna fahimta, kenan in sallah mai raka'a huɗu ne, to annabi yana zamnawa a zaman tahiya. Malam ya ce wa kana ya'muru fihi bima amara bihi fil awwal. Annabi Muhammad sallam ya kasance yana umarni irin umarnin da yake a cikin zaman tahiya na farko. Ai mun gane ko? Yake cewa wa yasna'u fihi ma kana yasna'u fil awwal. Kuma annabi sallam ya kasance yana aikata abubuwan da yake aikatawa a cikin zaman tahiya na farko. Yace illa annahu kana yaqudu fihi mutawarrikan, sai dai bambancin da ke da kwai shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zama ne mutawarrikan, zaman da ake yi irin zaman tahiya na mi na ƙarshe. Ai mun yi shi a aikace zaman tahiya na ƙarshe ko? To za mu zawa nan ga ƙarin bayani. To kenan kun ga duk abin da mutum yake yi a zaman tahiya na farko, to in ya zo a zaman tahiya na biyu kuma zai yi shi. Hmm? Ban san in mun fahimta ba. Kenan zaman ne kawai yake bambanta. Wancan in an zo zama ne na biyu, wanga kuma in an zo zama ne na farko. Amma aikin da annabi Muhammad sallam yake kama tun daga karatun tahiyya, at-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ai mun yi sigogin tahiya ko mun yi sigogin salata annan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To a cikin su sai mutum ya ɗauki guda. Sannan kuma hallau annabi yana kaɗa ɗan yatsa a cikin zaman tahiya na biyu. Ai zaman tahiya ma na farko mun karanta ko? Bayan kaɗa ɗan yatsan da yake yana kaɗa shi da sauri, sannan idanuwan shi kuma suna kallon ɗan yatsan. Ba ka riƙe ɗan yatsa ba haka kana attahiyatu kuma kai kana kallon gabanka ko kana kallon inda zaka sujada ko idanuwanka suna yawo. A lokacin da kake cewa attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, to ya zamana ɗan yatsan ka yana motsawa, sannan idanka kuma ɗan yatsa yake kallo. Hmm? Kamar yadda za mu zauwa mu ci karo da su a gaba, abubuwan ne duk sun cakule. Za ka samu da su malaman da su ladanan da su limaman daga magarin kowa dai irin yadda ya ga dama ne yake, musamman al'amari na sallah. Kuma har yanzu za ka ga gyaranta yana da wahala. In ka tsaya kai nazari sai ka ga menene abu mai wahala a cikin gyaran sallah. Amma sai Allah ya ba da labari ko wa innaha illa alal khashi'in, ko ba haka nan ba? Yace kaga wannan sallai al'amarinta mai girma ne, ba ƙaramin abu ba ne ba, sai kaɗai ga wanda suke masu tsoron shi. Allah ya samu daga ciki ne masu khushu'i a cikin sallah. To tunda ai yanzu mahi yawanci muna yin sallah ne babu khushu'i ko? Da Allah ce qad aflaha al-mu'minun, sai ya ce mi alladhina hum Fi salatihim khashi'una, su ne wanda suke khushu'i, suke nutsuwa a cikin sallah. To kana kallon sallah yanzu ka san nutsuwa ta yi karamci. Da limaman da mamun kowa Allah Allah yake ya gama. In ɗan kasuwa ne ta ya buɗe shagon shi, ko ba haka nan ba? Ai ba sallar da take da daɗi irin a ce limamin masallacin ku yana da shago, shikenan shaf shaf ake yin ta a gama, ko ba haka nan ba? Dan shi da yana sallah yana tunanin to dawa dawa ya zo bai nan ko. Wata rana muka yi sallah, na ce wannan sallah lahiya kawai, na ce amma limamin can shago gare ku? Aka ce eh. Na ce yawwa, sallah ce na ga an yi sauri ƙwarai. To wallahi wannan sallah da ta rikice shi yasa duk al'umma suka rikice, duk al'umma a gigice suke. Kuma an gaya mana abu na farko da Allah zai ma bawa hisabi ranar lahira shine sallah, ko ba haka nan ba? Amma ka kalla yadda muke biji-biji da wannan sallah, biji-biji, kowa ina ka hito ba abin da bai da kima cikin al'ummar mu irin sallah, ko ba haka nan ba? Ko a ma'aikatu in ka je zaka ga mai gadi ne ke ba da sallah ko? Amma mai gadin nan in ya dafa shahi ya kawo, akwai wanda bai ma sha, saboda me? Yana kallon ya rena mai gadin nan, ko? Amma sai a zo sallah sai ya shiga gaba. Me yasa? Kaga ai shahin yayi sallah kima wurin shi, ko? Ko mai gadi kai yanzu ka taba gana a ma'aikata sai wanda Allah ya marhama a zo da mai gadi da DJ dawa dawa da ana cin tuwo. A ai stagiaire ma yana da kote balle mai gadi. Shi da ake tunanin a ɗan yi angajen shi, shi ma ya fara samun shinka, to shi ba yana kote ko? Amma in aka zo sallah duk sai kowa ya haɗu bayan mai gadin nan. Ba an ce aiki ne na ƙasƙanci ba, amma ka kalla kenan wani sallah, wani matsayi sallah take da a wurin al'umma. Shi yasa ko da jajen da al'umma suke ta yi, rayuwa ta yi kaza, ai an shiga yanayi kaza, an yi kaza, wallahi gyaran ɗaya ne, a koma wurin Allah. Dole sai an gaya ma juna gaskiya. Kuna cewa Nijar muna da arziki, ko ba haka nan ba ne ba? Arzikin waye ba mu shi? Allah ko? To yadda kuka ga Allah ya ba mu arziki, akwai wanda lokacin da Allah zai sa arziki ƙalƙashin ƙasar Nijar ya shawara da shi? Babu ko? To wallahi in muka mai da al'amarinmu ga Allah, Allah zai kawo mana hanyar da za mu hitar da arzikinmu cikin sauƙi ba tare da mu wahala ba. To amma yanzu da arzikin ya bayyana, sai ya zamana kowa daga cikinmu yana tunanin cewa yanzu wayanmu ne da dubaranmu ne ya yi saura mu hiddo wannan arzikin ko mu tsare shi. Kullum abin da muke cewa la haula wala quwwata illa billah. Kenan kaga bakinmu ne ke gai, amma aikinmu ba haka nan ba ne ba. Ko ba haka nan ba ne ba? To dole sai mun komo mun gyara. Sayyidina Umar, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mishi yarda, lokacin da ya sa Sa'ad ya je ya yaƙi Farisa, a lokacin ƙasar Farisa su ne puissance mondiale, yadda kake jin ana Rusi yanzu da America ko? To haka can da Rum da Farisa su ne ƙasashe wanda suka yi kowane ƙasashe ƙarhi a duniya a lokacin ko? Amma Umar sai yake ce ma wanda ya naɗa kumandan in, sai ya ce ku sani mutanen da za ku tahiya ku yaƙa ba fa mutane ba ne ba wanda kuka hi, mutane ne wanda sun ma hi ku tattali, shine sun hi ku makamman yaƙi. Ya ce kaɗai abin da ke bambancin ku da su su ne tsoron Allah. Ya ce to ku kuma babban abin da kuka dogara da shi ba makamai ba ne ba, shine Allah. Kun gane? Ya ce to sai ɗan abin da kuka yi tanadi na makamai, don haka tsoron Allah ku ne zai ƙwatar ku. In kuka komo kuna saɓan Allah irin yadda wa'ancan suke saɓan Allah, to ku sani fa yanzu ba maganar nasara Allah tattare da ku, sai dai ƙarhin ku ya ƙwace ku. Ya ce to kuma kun san Farisa ta yi ku ƙarhi, don haka ku gyara alaƙa ku da Allah. To ƙaƙa Allah ji kammala Albani ya ce muna ta yin alƙunutu ko? Ya ce wannan alƙunutun da kuke, wa'ancan da kuke ma alƙunutun kuna cine musu, me yasa Allah ya ce ku cine musu? Saboda sun ƙi bin shi ne kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? Ya ce to kuma in kuka komo kuna laihin da Allah yake tsine ma masu shi, ya ce alƙunutun nan taku kanku ne kuke ma. Ba ku gane ba ko? Kanmu ne muke ma. Me yasa kanmu ne muke ma?
Mu ma mun saki, wa'ancan saki ne suka yi ha. Saki ne suka yi muke musu alƙunutun muna tsine musu, ko ba haka nan ba ne ba? To shi Allah tsoron mu yake da mu za mu saki kuma kai me sharaɗin karɓa addu'a na farko banda cin haram, ko ba haka nan ba ne? Mun karanta da ku cikin arba'una hadis ko annabi yana mamakin mutunan da ke cin haram ta ya Allah zai amshi addu'a shi ko? To yanzu ha waye bai cinta? Neman ta ake da gudu. Wani ya ce malam yanzu haram in ma ta yi halaka wahala. Neman ta ake da gudu. To ta ya za ya Allah zai ƙyale mu? Al'ummar mu mun koma mun waye gari shan giya ba komi ba ne ba, zina ba komi bace ba, duk wani laifi da ka sani Allah ya tsine ma masu shi ko Allah ya yi hushi da masu shi, muna kallon wannan ba komi ba ne ba. Dan mi ba za mu shiga cikin kuncin rayuwa ba? A wallahi sai ya kai Allah kiyaye, in dai al'umma ba su gyara ba ko sai ya kai yanzu mutum in ya samu kuɗi yana neman menene zai sha dan damuwa ta rage mai ba dan ya ci abinci ba. Eh, Rusi sun yi zama lokacin nan shekarun baya ana musu magana ko? Wani ya ce shi yanzu sun kai ba a lokacin ba magana tuwo ba suke yi, magana ya za a yi in ka samu kuɗi ka nemi wani abun maye wanda zai rage ma damuwa, ko ba haka nan ba ne ba? Yau ba al'umma zan ce suna ta tattaunawa an ce kaza an ce kaza ba, kuma da al'amarin ku ga Allah ku sha mamaki, ko ba haka nan ba ne ba? To dukkan mu ba da gaske muke ba. Kowa in kaga yayi magana to inda ba ta gyara shi ne, ko ba haka nan ba ne ba? Amma aka zo inda ke gyara ka, ko da an saba ma Allah sai ka yi shiru, ko ba haka nan ba ne ba? Na sha gaya muku har yanzu an kasa ba sallah matsayi a cikin dokokinmu, ko ba haka nan ba ne ba? To kai yanzu abin da muke so a sa sallah ya zama na sallah tana da lokaci, duk aikin da ake in an kira sallah ya zama obligatoire ga musulmi, an ba shi dama ya ajiye sallah, ko ba haka nan ba? To an zo ana ta magana jeudi da samedi ne ko jeudi da dimanche misali, ai kaga akwai abin da ya yi su muhimmanci in ma suna da muhimmanci wannan koko. Yanzu menene matsayin sallah wurinka da matsayin weekend? Guda ne ko ba guda ba ne? Guda ne? Ba guda ba ne ba. Wani ma zai ce to malam sallar na ai ba kowa ke yi ba cikin ma musulman ko. To almuhimmu wallahi in dai muna son jin daɗi, in dai muna son nasara, ba abin da zai ba mu ita shine sai tsoron Allah, sai komawa ga Allah. Amma in ba haka nan ba ko, ka je ka binciki masana, kaga arzikin da kake kallo ƙarƙashin ƙasa, wallahi in dai al'umma suka ci gaba da saɓan Allah, sai Allah dai ya tattare kayan shi ba su da labari. Ai ba da uban wani ya shawara ba lokacin da zai sa shi ko, to wallahi haka in ya tashi jaye kayan shi bai shawara da uban kowa. Kai in ha kuka ga kuna saban Allah, kuna adda Allah na amsa, to Allah ya nihi ya hallaka ku ne, yana muku istidraji ne kawai. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaydi mat. To haka nan ne kawai. Allah sa kuna ganewa. Muna cikin matsaloli ne. Wannan arzikin da kake kallo ko Allah ne ya sa shi ko, to ka bar mishi kayan shi, kamar da al'amarin ka gari. Yanzu ka kalla horon shi ha, wai tana ƙoƙarin shiga matsala, ko ba haka nan ba ne ba? Kan yanzu ganin ka wannan arzikin na ƙasa inda yana satuwa, akwai wata installation da za a yi ya ɓace ya koma wani wuri, kai ganin ka an bar shi. A za a barin shi. Me yasa? Abin ya yi ƙarfin kowa ne, saboda wanda ya sa arzikin shi kaɗai yake da iko da shi. To da haka ku yarda ku mai da al'amarin ku gare shi, wallahi sai ya ka. Annabi ya ce mu al'ummata ba talauci nake ji muku tsoro ba, arzikin nake ji muku tsoro. Dan za a zo lokacin da za a wadata, wadata har ta huce irin yadda mutane suke tunani, to sai a shagala arab kana daga Allah. Kai akwai yankunan da in kana yawo a ƙasa zinariya za ka rinka gani fa, ƙasa da kanta, ko ba haka nan ba ne ba? Baka ga wani wuri ba sai a ce ga petrol in can ya hito ya zube yana ta a to haka in Allah ya so duk sai ya sauƙaƙa muku abubuwan. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. To ayoyin da muna karantawa ne, amma imanin bai kai ko ina ba. Amma 'yan Nijar, in dai kuna so ku ji daɗi ku ba Allah.
Akwai wani babban laifi da al'ummar mu suke wanda ba su maida shi komi ba, shine sai ka ji sun ce a'a mu babu ruwanmu da addini. Yana daga cikin laihika da Allah yake ɗaukan mataki tun duniya. Ko aiki kake aka ma magana, wallahi kaka ce kai ba aiki addini ba kake. Wallahi ba ƙaramin bala'i ba kake ja ma kanka. Ku bar cewa ba ruwanku da addini. Zan ce ka iya cewa ba ruwanka da matarka ko ba ruwanka da ɗanka. To balle Allah, addinin na Allah ne wa ƙasar tashi cewa kawai daga an baka wani ɗan post ka rinƙa cewa ba aikin addini ba ake yi. Wani irin sakare ne kai. A munan malam ba magana Allah, to magana uban wa za a in ba ta Allah ba za a yi. Saman ƙasar shi muke, ko ba haka nan ba ne ba? To wallahi wannan ba ƙaramin annoba ba ce. Musulmi za ka yi sun waye gari, a'a ba magana addini ba ake. To ba mu koyi ta cikin wahala. Ko gidanka ka cire addini, to gidan nan cikin wahala za a ci gaba da zama har a ƙare. Mun wayi gari muna irin Sa'id bin Musayyib ne ko Abdullah bin Mubarak, cikin su wani ya ce wai yana mamaki, ko Malik bin Dinar, wai mutane suna mamaki ya aka yi damana ta ja ruwa ba su zo ba. Yace shi wallahi abin da yake mamaki bai zo ba shine da azaba Allah bata sabka ba. Kuna ji? Mu ma yanzu inda mana ta dan jinkirta ba mamaki ba ake yi. Kaɗan ne ke tunani cikin mutu da azaba Allah bata sabka ba, wani irin laifi ne ba a ma Allah. Har da ƙari. Ko ba haka nan ba ne ba? Kuma babban matsala al'umma mu ba su kallon laihin a matsayin komi. A kun ji jawabin wasu daga cikin shugabanninmu sun ce za a ƙara mata ba da giya haraji. Madalla, abu ne mai kyau. Ko ba haka nan ba ne ba? Abu ne mai kyau a ƙara musu haraji, amma tunda kun san Allah ya haramta, in kuna son ci gaba sai ku yi ƙoƙari ku haramta. Ko ba haka nan ba ne? In ka san Allah ya haramta kuma Allah ya baka damar wannan. Ko? To Allah ya samu cika da imani. Maganganu ne wanda suke wallahi su ne ya kamata yanzu al'umma musu rinƙa ji ko hankalinsu ya dawo gare su. Duk su gane cewa ba hawayenmu ba ne ba, ba ƙarhinmu ba ne ba zai samu ci gaba. Mu musulmai ne, ci gabanmu yana a hannun Allah. Koko? Koko ku yarda ba? A? A kun yarda? To in dai ka yarda, ai shikenan sai ka bi ko? To me yasa mun yarda kuma ba mi? Daga cikin shugabanninmu akwai masu cewa kowa ya je ya roƙi abin da yake so ya roƙa, in dai ƙasa ta zamna lahiya. Wallahi ba ta zamna lahiya. A haɗa Allah da wani, Allah kawai ɗa aka jingina mishi, amma ya ce sama tana neman ta tarwace, ƙasa tana neman ta wace, saboda an jingina ma Allah ɗa. To balle kowa ya roƙi abin da yake so. Koko? Wani wurin roƙon abin nashi fa sai ya ebe ma Allah na albarka. Koko? Wani wurin roƙon abin nan nashi sai ya gaye kalmar da Allah ya hitsana duk duniya. Koko ba haka nan ba ne ba? To kuma mu ce muna son mu ji daɗi. Kana ga al'umma ma abubuwan suna tahiya sannu sannu. To in dai ana son a gyara, mu yi ƙoƙari. Ko gidanka in dai baka sa ɗiyanka suka ba Allah ba ko wallahi sai ka yi nadama. Wallahi sai ka yi nadama. Har in baka sa matarka ta ba Allah ba ko wallahi sai ka yi nadama. Tun nan duniya ne wanda za ka yi, saboda na farko za ka ga umarninka bai zama na komi a wurinta ba. Saboda me? Baka nuna mata girma Allah ba, bata san zaman ibada ba take. Allah ya fahimtar da mu. Duk mai son gyara to ga hanyar gyara, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma lokaci bai kure mana ba. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ko balle al'umman mu da dan saura, a zo duk a gyara, duk a zo a gyara. To jama'a ci gaba muke so, don haka ci gaban nan kuma mun yarda ba mai kawo mana shi sai Allah, ko ba haka nan ba ne ba? To don haka yanzu mu mun shirya gyara, muna son mu bi umarnin Allah, sai Allah ya saukan mana da duk abin da muke buƙata. Kuri ba lokacin da aka sa aka yi kudetan nan aka ce an kewaye ko ina ko? Akwai wanda ya sa ya samu shamaki daga sama, ko baka san an yayin da wanda Suratul Ma'ida ta ga ina abinci ke saukan musu? A? Daga ina abinci ke zawa? Sama.
Waye sai ya ce ya sa ma shamaki tsakaninka da sama? Ai ba tashi bace ba, ko ba haka nan ba? Kuma duk da abubuwan da aka sa al'umma sun wahala, wallahi duk wanda ya maida al'amarin shiga Allah bai wahala ba. An yi magana an ce talakawa sun damu shinkafa ta kai jika sha kaza. Ce wallahi talakawa ku kwantar da hankalinku, in dai kana da rabon ka ci shinkafa ko miliyan 10 ta kai sai Allah ya hore ma ka ci ta. In ka ga baka ci ta ba tana sha, to ko tara take ba kai ko biyu take ba ka cinta, saboda ba rabon ka bace ba. Ko ba to ta yi tsada, ta yi tsada, to ba dole ba ne ba, dole ta yi tsada, ko ba haka nan ba ne ba. Kuna ga rayuwar ta mu albarka ta yi karamci saboda mi kowa yadda ya ga dama yake so, kowa yana sa doka inda yake so, amma bai yarda ba Allah ya sa dokar shi abi. Ko ba haka nan ba ne ba. Dokoki ana kiyaye su sai a ce a no nan sai in tardi a yi kaza. Ko? Haka ake cewa ko? Yau ka kalla ƙaramin misali, police in ya tsaya ka sama hanya baka da takardu, ka saba ma doka ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Kana fuskanta hukunci ko baka fuskanta? Kana fuskanta. To hukuncin police, to mi kake tsammani ga hukuncin Allah? A? Daga ka gansu sai ka kauce ko? Shi Allah ne baka tsoron haɗuwa da shi. Allah ne ba mu tsoron haɗuwa da shi saboda muna kallon kai anya mako abubuwan nan da ake ba da labari. Haka ne. Sai kowa ya ce zai bi doka don ya zamna lahiya. To kai yanzu ha, jika ji wai zai bi doka don ya zamna lahiya. To amma ka saba ma doka Allah ka ce kuma kana son zaman lahiya. Koko? Haka shugabanninmu suke cewa abu doka sai a zamna lahiya ko? To ku da kanku ku ne shugabanni, kun gane bin dokokinku ne zai sa a zamna lahiya. To ku ma akwai wanda yake sama gare ku, shine wa? Shine Allah. To ku kuma ku bi dokar shi sai a zamna lahiya. Shi yasa mu addinin mu la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ko babanka bai isa ma umarni da saba Allah ba ka je kai. Ko balle mai gidanka zaka samu wani kana kallon shi ustazu mutunan kirki da gaje stage wata ma'aikata, wai shi kenan sai mai gida ake siyan sigari ta yi sai ya ce to malam muna neman gindin zama, baka samun shi wallahi ko ranka za a yi. Baka ba Allah ba kana bin katan banza katan wuhi, wanda duk sai ana shirin yana shirin ma abin da zai ma a ce shi ma an kore shi ko an ɗage shi ko ya mutu, ba shi kenan ba. Ko ba haka nan ba ne? Amma Allah ne in ya tashi naɗa ka sai an ga ka zo wurin sai a rinka tunanin ya aka yi. Ko duk wani mai matsayi ka tambaye shi, wallahi zai ta ce ma kai ai malam yadda aka zo nan zaka mamaki. To mu mun sani Allah ke yi, shi yasa babu mamaki. Kai ne da baka yarda ba Allah ke yi, sai ka biya bokaye da malamai su riƙe ma kujerar ka kake mamakin yadda aka yi ka zo, wai ƴan adawa sun ma yawa. Allah ya sa mu cika da imani.
Abubuwan hawa har 'yan sandika wa malamai su ne.
Wani ƴan sandika?
Wani sandika ta banza ne.
Wace?
Lallafa da sauran.
Daman sandika akwai ta kirki ne.
Wanda sai da sauran takwas sai ga yana bin malamai da sauransu ya.
A wannan sandika ta yalla kul su ma suna bin boka, ai ci gaba ne. Ci gaba ne.
Ne gidan rijiya ba.
Eh, ci gaba ne. Wai a nuna ma al'umman ne ta lalace ta ko ina. Ko ba haka nan ba ne ba, inda akwai gaba ta sha ruwa.
In ta baki.
Ta nan ta baya ke sha. To can ma an bi balle nan. Ko nuna ma za a yi duniya wani ba a samun ta haka. Da mutane annabi sallam ya ce duk wanda ke neman ma shugabanci kar ku bashi. Ko mu yanzu duk wanda kai yana cewa a zaɓe shi ba lallai ya adalci ba. Ba lallai ya adalci ba. Duk wanda kuka yana ta kunhon baki ku ɗauke shi kawai shi ma shinkafa shi yake ƙoƙari ya gyara. Mutane ko ba su tsoron haɗuwa da Allah. Kai yanzu da Allah wurin nan kaɗai a ce duk wanda ke nan a ce kai ne za a baka shugabancin su na sati guda, za ka ma Allah kwantarandi, wallahi in kana jin tsoron Allah ba za ka ji baka iyawa. Ko ba haka nan ba ne ba? To balle a ce al'ummar gari ko al'ummar wani yanki ya za ka yi da su? To saboda mai mutane su ba su tsoron gani suke haɗuwa da Allah nan kawai wani abu ne wanda ya komi sauƙi. Mutane suna ta mutuwa suna shan kashi wallahi. Abu Hanifa alƙalanci ne aka ce za a bashi, ya ce wallahi bai yi. Aka yi aka ya ce bai yi fa. Aka yi aka yi da shi ya ce bai yi. Aka ce malam karatun ne babu, ya ce akwai karatu amma ina tsoron haɗuwa ne da Allah. Alƙalanci ba shugabanci ba. Ko ba haka nan? To mu yanzu saboda wannan A gidan kaso ya ida rayuwar shi. Ko? Wa yanzu duk malamin da ka jawo in dai ka baya shinkafa mai rai da lahiya zai ce ai babu komi, shi Allah mai gahara ne. Tunda ana ta gaharta ma shinkafa malam ba dole ka ce Allah mai gahara ba ne ba. To ina malaman suke yanzu? Ai da dama Allah ya musa rahama ko? Na shedanin malamin nan ya ga an gwado wa'azin fanta mai ce iko Allah malamin ga ashe da ran shi. Cewa shi dibi yake ya mutu ta zamanin Goodluck. Me yasa? Saboda a lokacin ana jin karatun shi ko ba haka nan ba? Ana ta ɓarshewa. Eh, ana ta hashe gaskiya gwaro-gwaro ko? To amma daga baya fa sai Allah ya nashi al'amari ko? Sai aka koma ana an fahimta ko? To, ku koma cikin karatu. Yake cewa wa kana ya amur fihi bima amara bihi fil awwal. Annabi sallam ya kasance yana umarni mutane su yi abin da su yi duk karatutukan da suke a cikin zaman tahiya na harko to su yi shi a cikin zaman tahiya na biyu. Yace wa yasna fihi ma kana yasna fil awwal. Haka kuma duk abubuwan da shi manzo Allah yake a zaman tahiya na harko yana yin shi a zaman tahiya na biyu. Yace illa annahu kana yaqudu fihi mutawarikan, sai dai annabi Muhammad sallam yana kasancewa ne zama akwai iftirashi akwai kuma mi at-tawarruk. To annabi sallam yana yin zaman da ake ce ma at-tawarruk ne a wannan. Sai malam kasa ya ce rawahul Bukhari ko Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Yace wa amma sana'iyya kasubhi, ya ce amma sallah wadda ake yi ma zaman wadda ake yi raka'a biyu, ya ce kamar sallah asuba, ya ce fa sunnatu iftirash. Abin da yake shari'ar manzo Allah shine ayi iftirashi a nan wurin. Kama taqaddama mala ya ce kamar yadda bayani ya gabata a cikin wannan littafi shahi na 136. Yace wa bi hadha tafsil, kaga wannan rarrabe rarraben an ce zaman tahiya na farko ayi iftirashi, zaman tahiya na biyu ayi at-tawarruk. Yace qala al-imam Ahmad, ai Imam Ahmad ya ba da fatawa akan haka, yayi wannan bayanin. Yace kama fi masail, kamar yadda yake a cikin littafin al-masail na Ibn Hani, wani da yake tambaye Imam Ahmad bin Hanbal fatawoyi yake cewa yufdi biwarki yusra ila al-ard. Annan Muhammad sallam yana zamnawa yana zamna mazamnin shi guda akan ƙasa. Yake cewa wa yakhruj qadamaihi min nahiyatin wahida, sannan ya hitar da ƙahuwan shi ta ɓangare guda. Yace waj'al yusra tahta fakhzihi wa saqihi, sannan sai ya sa ƙahon shi ta hagu ta kasance ƙalƙashin mazamnan shi da kuma ƙalƙashin ƙwabrin shi da kuma cinye shi. Yake cewa kuma wayan sibul yumna, sannan ya kahe kuma ƙahon shi ta dama, haka kahewa ya tsayin suna fuskantar alƙibla. Yake cewa wa rubbama farashaha, wani lokaci kuma sai ya ƙi kahe ya tsayin ya sake su ahyanan kenan wani lokaci. Sai malam yake cewa nan inda ya saki lamba na biyu ko inda yake cewa yufdi bi warkihi kenan annabi sallam yana sanya mazamnan shi, sai yake cewa ai hiya ma fawqal fakhs, shine abin da ke saman cinya kenan, abin da ke gaban cinya menene? A'a, sama ha. Sai a ce kamar duwawun mutum, kamar mazamnayyan shi haka. To kenan annabi sallam zaman tahiya at-tawarruk yana sa mazamnayin shi ne ƙasa na hagu. Yake cewa wa kana yalqamu kaffuhu al-yusra rukbatuhu, sannan annabi Muhammad sallam yana ɗauka hannun shi na hagun ayyata hamala alaiha, yana sa shi akan wannan cinyar tashi, yana shimfiɗa hannun shi na hagun, sai ya tahamal, sannan ya ɗora hannun shi wannan akan ƙwabrin shi kamar ya damƙe shi, kamar ya rungume shi akan gwiwar shi.
Kan gwiwa.
Ai mun yi zama aikace, wani ya ƙara yi, amma ba sai an ɗauka ba kawai, ai tunda ai mun yi shi can an ɗauka. Yanzu misali ɗan jaye rigar nan, to ai kaga yadda zaman yake at-tawarruk wannan, to shi ake yi a zaman tahiya na ƙarshe. Kalli ƙahuwan shi yadda suke, kalli mazamnan ya shiga sunan ko a sannan kalli ƙafa da aka ce an salama yana sa tsakanin cinya da mi Da ƙwabri, ai ga ta nan waccan ƙahon tashi ta hagun. To wannan sannan wani lokaci annabi yana sakin yatsayin shi haka na ƙahon dama ga sunan, wani lokaci kuma yana kahe su kahe su. Kaga aina an kahe yatsayi ko wani lokaci kuma annabi sallam yana sakin su. Deja ai mun yi shi can ba aikace an ɗauka ko. To wannan duk sallar da ake zaman tahiya biyu irin zaman da ake yi kenan. Muna fahimta ko? Sai malam yake cewa wa sanna fihi salata alaihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan manzo Allah ya sunnanta ayi mishi salati a cikin wannan zaman tahiyar. Kama sanna zalika fi tashahhud al-awwal, kama yadda ya sunnanta yin haka a cikin zaman tahiya na farko. Yace wa qad mana hunaka dhikru siyaqul warida fi sifati salatu alaihi. Mala ya ce mun yi bayanin sigogi can wanda suka tabbata na yi ma'annan Muhammad sallam salati ko mun karanta sigogin da ake ma'annabi salati ko. To kenan sai mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin su ya rinƙa ma'annabi salati lokacin da yake bayan ya karanta at-tahiyyatu. Kamar yadda mun sha bayani, limamai da ba su karanta, ba su yin wannan salatu, saboda zaka ga kai kayan ka da karatun tahiyya shi har ya zo har ya shiga sallama koko. To ai kaga wannan kuma ba daidai ba ne ba. Allah ya tsare mu. Malam sai yake cewa hadisan nan mai lamba 3 ya ce Abu Dawud wa Baihaqi bi sanadin sahih. Abu Dawud da Baihaqi suka rawaito shi da isnadi ingantacce. Hadisi na mai lamba 4 da mai lamba 6 da mai lamba 7 ya ce shi kuma Muslim da Abu Awana. Shi kuma hadisi mai lamba 8 ya ce shi kuma hadisi mai lamba 8 Ahmad da Abu Dawud da Ibn Khuzaimah su suka rawaito shi, wal Hakim da Hakim wa sahahu, kuma Hakim ya inganta shi, wa wafaqahu adh-Dhahabi, kuma Imam adh-Dhahabi yayi mishi muwafaqa. Yake cewa wa alam kasani, ya ce anna hadha al-hadisi yadullu ala wujubi salati alaihi. Wannan hadisi yana nuni kan wajabci na mutum yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Yace fi hadha tashahhud, a cikin wannan zaman tahiya, lil amr biha, sabida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da wannan. Yace wa qad dhahaba ila wujub, wa qad dhahaba ila wujub, wa qad dhahaba ila al-wujub Imam Shafi'i wa Ahmad fi akhir riwayatayn. Yace malamai da dama sun tahi kan cewa wajabcin in mutum ya zo zaman tahiya bayan ya karanta attahiyatu yayi salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yace irin su Imam Shafi'i da Imam Ahmad, ya ce fi akhir riwayatayn anhu, a cikin wata ruwaya da aka samu daga babban malami Imam Ahmad bin Hanbal, Allah subhanahu wa ta'ala yayi mishi rahama. Yake cewa wa sabaqahuma ilaihi jama'atun min as-sahabati wa ghayruhum. Sannan akwai jama'a da dama wanda suka riga Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal na daga cikin sahabbai da ma tabi'ai, wanda sun tayi cewa dole ne in ka zo zaman tahiyya sai ka yi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Bal malam ya ce kai ba haka ba, qala al-Ajurri, Imam al-Ajurri fi shari'a, a cikin littafin shi kitabu shari'a, ai mun zo da shi ranar da muka yi karatun aqida ko wani mai mujalladi guda biyu, kitabu shari'a, yake cewa man lam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda bai yi salati ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba fi tashahhud al-akhir, a cikin zaman tahiya na ƙarshe, ya ce wajaba alaihi i'adatu sala, ya zama dole gare shi ya sake wannan sallah, wai sallar bata yi ba. Ah wai wani ɗan iskan salata annabi ma bai iya ba, kawai wani salati ya iya can daban na yan tasha. Eh mana, duk wani salati wanda ba na manzo Allah ba salati yan tasha ne, kai na yan tasha ma ya yi shi. Kowane irin salati ne in dai nan ba na manzo Allah ba ne, wallahi bai da albarka. Kuma duk wanda ya riƙe wannan salatin shi ma baya albarka, kuma wallahi ba zai mutu kan tafarki mai kyau ba, saboda manzo Allah shi kadai ne abin koyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eh, ma ka ji haushi ya rage naka ko ba haka nan ba, shi kadai aka aiko mun, shine abin koyin. Sai yake cewa walidhalika, Mala ya ce to saboda haka faman nasaba al-Imam Shafi'i ila shuzuli qawlihi bi wujubiha, duk wanda yake kallon Imam Shafi'i wai ya samu kamar rabkanuwa ne, ya saba ma malumai da yake cewa dole ne in ka zo ka yi salatin annan Muhammad sallama a zaman tahiya, sai ake cewa wai ya saba malumai. Sai mala yake cewa fama ansaf, ai duk wanda ya haka bai yi adalci ba, kama bayyana al-faqih al-Haytami, kamar yadda babban malami Imam al-Haytami fi Durar al-Mandur fi salati wassalam ala sahib al-maqam al-mahmud yayi bayanin cewa lallai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in an zo a zaman tahiya na ƙarshe ya zama na dole a yi misalati. Kenan ba wai Imam Shafi'i ba ne ba kawai ya ce haka. Allah ya datar da mu. Sai malam ya ce wujubu salati ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaji wajabcin yi ma annan Muhammad sallallahu alaihi salati a cikin zaman tahiya. Yace wa qad sami'a rajulan yad'u fi salatihi, ai annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ji wani mutum yana adda a cikin sallar shi, falam yumajjidillah ta'ala, bayan wannan mutumin bai yaba ma Allah ba, bai jinjina mishi ba, walam yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan mutumin nan bai yi salati ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala, sai manzon Allah yake ce mishi eh ajala haza, wannan mutuna ai yayi gaigawa, yayi gaigawa. Thumma da'ahu, bayan ya ida sai manzo Allah ya kira shi, faqala lahu wa li ghairihi, sai manzo Allah sallam ya ce mishi wannan mutuna wanda ya gaigawa da wa'ansu ma wanda ba su ba. Muna fahimta ina hamu abin ya shaha. Yace idza salla ahadukum, idan ɗayan ku yayi sallah, ya ce falyabda bi tahmidi rabbih jalla jalla wa azza, kenan ya fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukaki, wasina alaihi, sannan ya yi ba Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yusalli, sannan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin li yusalli, a wani riwaya kuma ya yi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma yad'u bima sha'a, sannan ya roki duk abin da yake so ya roƙa. Kenan kun ga wannan annan Muhammad sallam ya ji wani mutum ya zo kawai bai yaba Allah ba, bai yi komi ba a cikin tahiyar shi, kawai sai ya fara adda Allahumma kaza, Allahumma kaza, Allahumma kaza. Manzo Allah ya ce wancan yayi gaigawa. Bayan ya ida sai manzo Allah ya kira shi ya ce dan haka idan ɗayan ku yana sallah ko ɗayan ku ya zo sallah, to ya fara da gode ma Allah, ya fara da yaba ma Allah da jinjina mishi. Malumai suka ce shine salatu tasbih, du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah. Wannan addu'a buɗe sallah mu ne muke wasa da ita ko Imam Abu Huraira Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mishi yarda, shi da ya ga annabi in yayi kabbara yana yin shiru ko, sai ya ce manzo Allah hon san mata da babana, manzo Allah menene kake yi lokacin da kai shiru kafin ka fara karatu? Mu kuma limaman yanzu daga sun yi kabbara sai karatu ko, to wallahi ba da manzo Allah suke koyi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna dai koyi da malaman su ko shehunan su, amma ba magana koyi da manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kai addu'ar da aka yi hansar da uwa da uba karama addu'a ce? A malam ko jika 10 ka ba da aka baka abu, ai ba karama abu ba ne ba ko, to balle uwa da uba. Sannan annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya ma Abu Hurairah cewa ga addu'ar da yake yi shine addu'o'in buɗe sallah. Ai mun karanta ko kusan guda nawa, kusan 11 ko 13. To jiha ga sanan sigogi daban-daban, akwai wadda 30 second ka'ida, akwai wadda 15 second ka'ida, akwai wadda zaka kusan minti 2 kuma kana yi. To sai ka zaɓa ko yau kai wannan, kai wannan, kai wannan, ka rinka caccanzawa. Amma za ka samu wani haka yake sallan malam, kama ana sheƙa ma jiki shayi. Shi dai kawai yake Allahu akbar, Allahu akbar, inda aka duka, inda ya ga an tashi, kawai shi dai tahiya yake yi. Sabida mi? Sallar ba ta da ƙima a wurin shi. To kaji annabi ya ce in dai kana sallah, in dai kana son sallar nan taka ta samu karɓuwa, ka roki Allah ciki Allah ya amsa ma, to ka fara da yaba ma Allah da jinjina mishi, kai du'aul istiftah, addu'a buɗe sallah.
Yace sannan in ka zo ƙarshe kuma bayan karatun tahiyya ka jinjina ma Allah cikin attahiyatu, ai mun fasara ko attahiyatu lillah, kana yaba ma Allah ne, kana gaishe da Allah. Yace sannan kuma ka yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa wai duk wanda yayi addu'a bai yi ma manzon Allah salati ba, Allah ba zai amshi addu'ar shi ba. To kaji ba fa salatul fati ba ko wani salatun nari ko salatun tunajina ko wani salati ko ma wani iri ne, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, ba salatin da aka amso ta gigin kwana ba. Ana kwana aka ga wata horar takarda. Kaga ai da kuɗi ya amso ya raba mu cikin kwanan nan dai yayi wannan salatin da ya amso. A koko inda ana iya amso wani abu, mu da kuɗi aka amso mu ba shikenan ba. Sai a raba a ba kowa na shi. Ko zabi. Eh ma da ka gani ai da al'umma da sun dan taba ko, amma ka rasa abin da zaka amso mu sai abin da zai gurbata mana addinin mu. Wannan ba daidai ba ne ba. Da haka ku rabu da salatin kowa ku kama na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi wancan salatin shi manzan Allah ya karantar ido na gani ido. Mun gane? Yawo, wai in ma wancan ana kallon ba sun ce shi ya karantar ba, to kai yanzu da abin da aka gaya ma ido da ido da wanda maholki ne, kai wani irin mahaukaci ne. Shi yasa sai in ce to yanzu mutum na bin ka bashi sai kun haɗu da shi ka ce to layi na yi maholki fa cikin ai ka ce ka yahe mun ko jiya da na yi kwana ba kai ba ne na gani cikin kwana, ce kai mahaukaci ne, ni cikin kwana na ce na yi ma bashi.
In kwana ne baka ba.
To kaga cikin kwana na baka bashi ko to balle addini. Kuna zaune cikin gidanku sai ce wallahi jiya na yi maholki kakanmu ya ce cinikin nan da aka yi da wannan kakan naku da ya sayi gidan nan bai hau bashi kuɗi ba, don haka yanzu ya ce ku tashi ku ba mu gida. Ina ji sai kun haɗa mai da kashi kayan ku kai shi ga hannun iko ko. To yanzu sai addini za ka yarda a rinka amso ma shi ta maholki saboda baya da kima wurinka ko. Duk wanda yake kan salatul fati ku bar mai kayan shi, in ma ya yarda da ita ku bar bin shi sallah. In dai ya yarda da abin da ke da kai ciki ko wallahi ku bar bin shi sallah. Dan ya yarda salatul fati ta yi alqur'ani, kuma ya yarda manzo Allah ya karantar da ita, ko ba haka nan ba? To kaga duk wanda ya yarda da wannan, in dai mai hankali ne to bai cikin musulmai. Ka yarda manzo Allah ya taso bayan shekara 1100 ya karantar da wani abu bayan abin da ya karantar can shekara 1100 can baya, ya sake dawowa ya ba da wani abu ta mahulki. Eh, a wannan aidi shigantaka ce. Sai an raba gado babanku ya mutu sai ce sai ka yi maholki da shi ya ce kai fa ba ɗan shi ba ne, don haka gadon nan ka maida. Ka maida. Ya ce ka yi haba sharin shaiɗan ne, to wallahi can ma sharin shaiɗan ne. Wallahi can ma wancan shaiɗan ma yayi wannan shari wanda ka gani. Kenan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in mun zo a cikin zaman tahiya mu tsaya mu yi ma manzon Allah salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wa sami'a rajulan, annabi sallam ya ji wani mutum wanda ya zo yusalli, ya yi sallah a cikin sallaha, fa majadallahi ba Allah subhanahu wa ta'ala wa hamidahu, ya gode mishi, wa salla ala nabi sallam, sannan yayi salati ga annabi sallam. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mishi ka roƙa sai a amsa muka ko wasal tu'ta, ka roƙa Allah zai ji roƙonka, sannan ka kira Allah, Allah zai ji kira. Wasal tu'ta, sannan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya baka. Kaji kenan an in zaka addu'a ka yaba Allah subhanahu wata'ala, ka yi ma manzo Allah salati, sannan ka roƙi Allah sai addu'a ka ta samu karɓuwa wurin Allah. Yanzu da mutumin da zai zawa ce kai bani, da mutumin da zai haɗa ka da girman Allah ka bashi, wanne za ka yi girmamawa? Wanda ya haɗa ka da girman Allah. Yau ko mutum kake so a burin shi za ka yi ta ‘yan murya, ko ba haka nan ba ne ba, inda kake shiga ba nan kake ta ba, in ya ɗauko kaya ka amsa, ka je ka tarda matar shi kana na zo in gada ki, kai kuma munafiki da wani abu ka zo, ko ba haka nan ba?
To yaron can ba a bashi abin da yake so. To balle Allah, Allah yana son a yabe shi, Allah yana son a jinjina mishi. Sai yake cewa kallon mawaƙi ma in ya zo zai roƙonka, ko ba haka nan ba, ya yake taɗa ka yake, ko ba haka nan ba. Kaji yana daga ganinka irin arziki ne, daga ganinka yayi ta ma wani abu wanda kai da kanka ka san ƙarya yake, ko ba haka nan ba. Amma dai tunda ana ɗan ziga ka barka yin wani abu kai ma ka ba da. Ha? To balle Allah mai arziki in aka yabe shi, Ai zai yi ta zubawa kawai. Sai yake cewa wujubul isti'azatu min arba'in qabla ad-du'a, wajibcin mutum ya roki Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi abubuwa guda huɗu a cikin sallah kafin mutum ya yi wani addu'a. Kenan wannan addu'a kamar yadda muka taɓa gayi, wasu daga cikin mazhabobi sun ce wannan addu'a ta zama ma dole mutum ya yi ta. Aka ce me yasa? Suka ce dan manzo Allah duk in yayi sallah sai yayi wannan addu'a. Abubuwa guda huɗu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa mutum ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga wannan abubuwa. Akwai sauran lokaci ko? Yake to za mu karanta cewa kana sallallahu alaihi wasallam ya kula, annabi sallam ya kasance yana cewa za faraga ahadukum min at-tashahhud, idan ɗayan ku ya ida karatun tahiyya, shine ce ai al-akhir kenan, tahiyya ta ƙarshe, falyasta'iz billahi min arba'in, to ya tsaya ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga abubuwa guda huɗu. Ya kule ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnati mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masih Dajjal, thumma yad'u li nafsihi bima badalahu. Bayan wannan kuma sai mutum yayi wata addu'a ba. Kenan wannan ana son duk sallah mutum kai ya yarda yayi sallah bai yi ta ba. A to mu yanzu ba fitanar rayuwa bace muke ciki kafin mu zo ga fitanar mutuwa ko? A duk wani abu da kake gani ya zama maha matsala, fitanar rayuwa ce. Wani armi ya zama mai matsala ko wani shinkafa ko ba haka nan ba, wani aiki, wani kuɗi. Ha, ka me matsalarka? Kana ji kamɗewa kenan da yawa ne. A to duk fitinar rayuwa kenan. To kaji kana roƙo Allah ya tsare ka daga wannan fitina ta rayuwa. Ha, da kuma babbar fitina da ta kowace haɗari ita ce ta mutuwa. Saboda wallahi daga nan an shiga gangara. In mai kyau mai kyau, in mara kyau mara kyau, ko ba haka ba. Za mu zawa insha Allah ta'ala mu yi bayani sati mai zawa. Ya ce wa kana sallallahu yad'u bihi fi tashahhudihi, annabi sallam da kanshi ya kasance yana roƙon Allah. Shi ka ji manzo Allah da kanshi yake wannan addu'a, shi da kanshi wa. To in manzo Allah ya nemi tsarin wannan, to ina ga mu? Sai ka ga wannan cikin mu an samu wannan da bai iya ba saboda rishin rabo, ko ba haka nan ba? Ba da kai nake ba. Yake cewa wa kana yu'allimu, annabi sallam ya kasance yana karantar da wannan addu'a ga suwa, ya ce ga sahabbai radiyallahu anhum, kama yu'allimuhum sura min alquran, kamar da annabi Muhammad sallam yake karantar da sahabbai sura. Jike jiwa kamar yadda yake koya musu sura, haka yake koya musu wannan addu'a. To ashe kaga ai ba addu'a wasa bace ba ko? Dan haka kai ma kakkai wasa da ita. Kenan insha Allah sati mai zuwa sai mu ƙara bayani saman kan wannan abubuwan guda huɗu da manzo Allah ya ce ku roki Allah ya tsare ku daga gare su. In mun ida sai mu shiga addu'a qabla salam wa anwa'uhu, addu'o'in da ake yi kahin a yi sallama da kuma me da kuma nau'ikan su, sigogin su daban-daban. Ga sunan wurin malam ya kawo mana addu'a wurin kala 10 ko kala 11 ko? Hmm? To ka ji guda nawa kake yi. Wani shi ko salatin bai da lokacin shi, wani tahiyya ma daman bai iya ba, haka dai ya tsince ta ana yi. Ya haɗa abin da ya haɗa kawai a sallame a shiga harkokin gaba. To ya za a yi rayuwa ta yi daɗi? Abin da muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. In akwai masu tambaya ko wurin da aka ji an yi kuskure sai a tunatar da mu. In ana karatu in ya zama na saura minti 10 a yi magana sai a tsaida saboda tambayoyi. Na'am.
Malam, Dangane da kabbara da ta, misali kamar kabbara ta zuwa ruku'i, wanda kabbara zuwa sujada, an wasu malamai suna cewa sai ka yi kabbara daga tsaye sannan sai ka kai ruku'i, wasu suna cewa kuma kana tafiya kana kabbara, da kuma tafiya sujada, wasu suna cewa sai da tsaye za ka yi sannan ka yi ka kai sujada.
Wanda ya karanto hadisi sai ka ɗauki nashi kawai. Ko? Ai ka gane ko? To shikenan.
Kusan duka malaman ahli suna da ko wanda hadisi
A hadisai ba su karo da juna. Sai dai abu guda, wancan ya karanta hadisin bai tsaya ya fahimce shi ba. Haka wani da ya ji na yi wannan bayanin wata rana ya ce a ai ga hadisi nan an ce annan Muhammad sallam ya kasance in zai tahiya sujada yake yin kabbara. Sai ya ce kenan kaga ai annabi sallam yana tahiya ne da kabbara. Na ce a baka gane karatun ba. Na tsaya na buɗa mishi littattafai, daga cikinsa akwai wannan sharhu sifatu sala da asulu sifatu sala da kuma komawa ga zuwa ma'anar larabcin karan kanshi, tunda ba a ce ba annabi sallam yana tahiya ruku'i tare da kabbara. Cewa aka yana yin kabbara ya tahi sujada, kenan ba abu guda ba ne ba. Eske ka gane? A aka ce hina yana yin kabbara yayin da zai tahi sujada.
Sai ya yi kabbara.
Kenan ba guda ba ne ba. Shine Muhammad Nasiru Albani a wani hadisi sai yake cewa wannan da wani ruwa da yake cewa summa summa da ake cewa annabi sai yayi kabbara, annabi yana kabbara ya tahi sujada, sai ya ce wannan summar da ka gani to littartib ce, kenan tana jerantawa daga in an yi kabbara sannan a tahi sujada. Ban san in ka fahimta ba. Yawwa, wallahu ta'ala ala wa alam. Alaikum salam.
Kan kalla mun yadda za ki yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam a kai sallah. To shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda kalmomi ne yake da ya haife shi?
Ga sunan ya yabi kanshi cikin Alkur'ani wurare da dama. Attahiyatu lillah ayyaban shi ne, ya man lam yalid wa lam yulad, ya dhul jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ko da makamantansu. Kalmomi wanda Allah kaɗai suka dace da shi.
Idan aka karanta Allah mun ya karanta suratul Fatiha kuma ya zo yin addu'a cikin sallah ba ya yi.
Ai Alkur'ani in ka karanta shi baki ɗaya yana daga cikin abubuwan da ake tawassuli da su ma. Sannan kuma akwai wanda ƙarara, misali irin su suratul Fatiha, annan Muhammad sallam yayi bayanai da dama kanta. Sannan kaga tana farawa da yaban Allah ne ko? Sannan tana ƙara tabbatar da mulkin shi, tana jinjina ma Allah yana kaza yana kaza yana kaza, kaga yaban Allah ne. Bayan mutum ya karanta zai iya daga hannu ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya biya mishi buƙatun shi. Na'am, alaikum salam.
Sharuɗan karɓar addu'a.
Ya ce wai sharuɗan karɓa addu'a. Menene sharuɗan karɓa addu'a? Na farko ya zamana mutum ya kiyaye abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kiyaye. Kamar misali hadisin nan da muka yi bayani da shi ko? Annabi cewa wai anna yusajabu la, wai taya ma Allah zai amshi addu'a wancan, me yasa? Saboda annabi ya ce guzurin shi haramun ne, abincin shi haramun ne, kaza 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 kaza. To sannan bayan mutum ya kiyaye wannan, ya zamana zai roki Allah subhanahu wa ta'ala ne da abubuwa irin wanda ake roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da su, ba irin ka ce Allah ka bani dama in sace kuɗin Nijar ba misali. Kaga wannan ai ba addu'a bace ba mai kyau ko? Sannan ba addu'a bace ba wanda in kayi zaka samu. Sannan ba irin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala irin abubuwa wanda Allah ya ba da labarin cewa wannan abubuwa ba su daga cikin, kamar yadda hadisin Jabir da muka karanta ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake ce ma baban shi ya roki abin da yake so Allah ya bashi ko? Sai ya ce Allah ina son ka mayar da ni ami a duniya. Sai Allah ya ce bawa na roki wani abu bayan wannan, na yi alƙawarin cewa in an mutu ba a dawowa. Ha? To yana daga cikin kuma wanda suke su ba irin sharuɗa ba ne, abubuwa Da suke gaba-gaba kamar ka ce sun zama na sunnoni masu ƙarfi wurin mutum ya addu'a shine mai lokacin da mutum ya zo yin addu'a ya tsaya ya yabi Allah subhanahu wata'ala da kalmomi masu kyau, sannan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duka suna daga cikin abubuwan da suke taimaka ma ai Allah subhanahu wata'ala ya amshi addu'ar bawa. Almuhimmi shine duk wanda yake haɗa Allah da wani to ya san in ma ya roƙa ba wata addu'a bai haka. Daga cikin magabata akwai wanda suke cewa dan bid'a Allah bai amsa addu'a shi. Mu yanzu ai duk su ne ma masu addu'a ko?
Yanzu kuwa da saboda tsawon da ta sai da cikin ATV an za ku samu wani saboda Allah Ubangiji ya tushe basira. Sai ku ga shi bai ma iya ga a cikin masallaci sai iyawa bai yawa.
To ai abin rabo ne.
Kashe diwar takalmi.
Abin rabo ne. Akwai wanda za ka ga yana shi cewa ai sam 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 sam. Yanzu ka ɗauka misali akwai wanda yake kirista ne. Shi za ka samu babba abin da ya kyamata manza Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba? Kuma shi karan kanshi ya ga alherin shi. Ko ai ka ga rishin rabo ne wannan. To wannan zamanin duk wanda kaga bai bi tahiyar sunna ba ai bai da rabo ne kawai. Bai da rabo ne tunda abin gashi nan sai bayyana yake ko? Ya yi sa haɗa shi da wasu gumaka can daban. Ko? To ka je ga ka ga gumakan. Ai an gane ko? To, alaikum salam ta ƙarshe.
Imam Shafi'i da Ahmad da suka yi magana ne suka ce wanda ya zo ya ƙarshe ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ya sake sallah. Hadisi ne ko da fahimta suke aiki?
Ai su malaman mazhabobi ne, kama abin da yasa ake dogara da maganganunsu saboda masu bin mazhabinsu sai ka kawo musu hujja da maganarsu. Misali sai mutum ya ce shi ɗan malikiya ne sai a ce to ga abin da Imam Malik ya ce. Ka san daga cikin masu bin mazhaba akwai wanda suna girmama limamin mazhabobinsu kan hadisai. Ka gane? To shine ai bayan ya kawo sai malam ya ce ka ɗauki kitabu shari'a an riga Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal cewa yin salatin annan Muhammad sallam dole ne. Sannan wannan magana ne wanda yake sananne cewa duk wanda ya zo sallah bai yi ma annabi salati ba a zaman tahiya na ƙarshe da gangan sallar shi ta lalace. Haka sahabbai da dama suka fahimta in ka ɗauki kitabu shari'a na Imam al-Ajurri. Amma wanda ya hada mantuwa shine zai yin sujada qabli ko ba'di.
Akwai wanda cikin sigogin salatin da aka karanta da aka kawo ne. Akwai wanda su ba irin ba su ko guda daga ciki sai dai sai Allahumma salli ala nabiyyina.
A wannan kawai sauran su ne suke bi shagantaka ce. Ai ba shi ba aka karantar ko? Yaya? To shi kenan. Na'am.
Kafin mutum ya salatin kuma ya sallah.
A to can an sallame je ga liman in ya mai wa'azi ba shi kenan ba. Ce liman sallah na ɗan rinka mu tahiyar na mu kahin mu zo salati sai mu ga haka sallame. Ya ne abin yake? A? Akwai matsala daga kaga mai wa'azin ma matsala ne yanzu. Subhanallah. Alaikum salam.
Wurin sallar muke ga wasu wani muna da wani malami sai ka ga sai yayi gaba ya haɗa da wani fuska
Na'am. Kamar mota. A wannan kawai ƙari ne yake ji ba na abu ne.
Ya haka mafi yawa ma dai da kiwon.
A jahilci ne. Kamar irin ɗaya mutanen nan ne wanda in sun zo ruku'i suke resuwar ko? Eh, duka jahilci ne, duk jahilci ne wannan. Eh, jahilci ne.
Sallama ɗaya kawai mutum ya yi assalamu alaikum ya gama.
Akwai sallama ɗaya, sai dai ba haka ba ne ba, ba haka ake yi ba. Assalamu alaikum, shikenan kawai an sallama kowa ya kama gaban shi. Shine za mu tashi a yi karatunmu ko? Hadisin sallama ɗaya ya inganta. Yanzu in haka yi sallama ɗayan nan ina ji wani jiran ka za a yi ta yi, sai dai in ya ga ka tashi ka haita daga masallaci. Ko kuma ma ne ce ma subhanallah ko?
A?
Sai dai inda
Ban ji ba.
Inda ba ka saba yi ba.
Eh, inda ba a saba yi ba ƙwarai da gaske.
Mutane su san yadda ake yin ta, tunda an ce ai assalamu alaikum ne ake ce kuma ba a
Shine karatun da za mu tashi har sati mai zuwa in Allah ya kai mu na rai insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.